Matsalar ƙwacen waya abu ne da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Da zarar ka je gidan biki ko wani taro ko ka hau babur mai ƙafa uku, hakan ya iya faruwa. Hakan ya sa muka zaga domin jin ta bakin al'umma kan yadda suke ganin za a magance wannan matsalar.
To, sunana Yunusa Sani Umar. Eh, ina daga ciki, an taɓa sace min waya. An fito gurin ɗaurin aure, an yi maguzi, an cika da mutane. Wani ɗan turmutsin da ake a haka ta gefen aljihu aka zuge ta. Sai da aka zo na manta ko a gida na bata kan fridge, na duba babu waya, na je gida kuma babu. Sannan na experiencing cewa wannan turmutsin da aka yi cikin aljihu a nan suke sanewa da hannu. Sai da muka samu irin wanda suke satan waya muka tambaye su ce ai dai ana wannan matsa mutanen da suke a irin wannan matsuwar da ake a nan suke amfani da damar da za su ɗauki wannan abin da yake cikin aljihunka, ko a gefe ko a gaban aljihu. Haka kuma suke yi wa mata a cikin adaidaita sahu ko a cikin turmutsu na kasuwa, da an matsa sai a zuge miki jaka a haka, ko kuma mata masu amfani da riga doguwa ana yi musu aljihu, da an ɗan takure ki za ki ji kamar kin matsu, to wannan takura a nan suke amfani da ɗan yatsu biyu sai su zuge aljihu a waya a cikin aljihun mutane. Kuma wannan gaskiya abu ne marar daɗi sosai sosai, saboda wani akwai lambar da in ta tafi ka rasa ta kenan har abada, tunda ko Gmail sun ba komai yake dawo da shi ba. Balantana lokacin ba Gmail, lokaci abubuwa da yawa an rasa su gaskiya irin wannan tsarin.
Eh, ina daga cikin wanda ni ba ma satan ma aka yi ba, ai idanu na ɗauka na ba da wayar. Saboda su wannan yara idan suka zo ma, Allah kiyaye, to Ubangiji ne kaɗai zai ƙwace ka. Za su zo da wuƙaƙe wanda kusan a duniya ma baka taɓa ganin irin wannan wuƙaƙen ba, ko kuma wani abu wanda ake ce mishi ɗan buda. Idan suka zo kanka, Allah ya kiyaye, to da kanka aka ɗau wannan wayar ka ba da, in dai kana son ka tsira da lafiyarka da rayuwarka. Domin abin ba zai misaltu ba sai wanda Allah ya jaraba da wannan yanayi tukunna. No, is depending, ya danganta da yadda zaka tsinci kanka a wannan lokaci. Normally wani kana kan babur ma za su tara hanya kamar a junction ko kuma a danja in tatsiyar haka. Za su zo ne, team suke zuwa, sai zo su wajen 40 haka. Zo su ɗau wannan makamin su zo kan gindin wuyanka ko cikinka a ce saka wannan wayar taka. Su ba sa son ɓata lokaci ne. In ka ce za ka yi delay ma wajen wato ganin ba za ka ba su ko za ka yi jaya, to za su buga ma duk inda suka ga dama a jikinka. So a wannan yanayin idan kana son ka tsira da lafiyar ko rayuwarka, mafi sauƙi ka ɗauka ka ba su wannan waya, ita ce mafi a'ala kawai. Don an wuce tunanin waya ce yanzu za a zare ma waya ko za ka shiga cikin turmutsu, an canja sabon salo. Eh, na sata waya, da kanka za ka ɗauka ka ba da wannan wayar. Magana da nake ga miki, in dai kana so ka tsira da rayuwarka, kanka za ka miƙa ka ɗau wannan wayar ka ba da ta.
Eh, sunana Sani Ibrahim Fage. Wallahi ni dai bana daga cikin wanda aka taɓa sace waya, but amma akwai matsaloli da na sha gani na game da su da yawa wanda ake sace waya mutane da dama. Hanyoyin sace waya gaskiya hanyoyi ne daban-daban wanda suke da in aka fara lissafa miki lokaci ba zai ba mu dama har mu iya, saboda lokaci yayi mana kaɗan ɗan wannan interview ɗin kaɗai bai isa ya ba mu damar da za mu iya buɗe maganar sata waya ba. Sata waya, in ana maganar sata waya gaskiya sai ki littafi mai shafi 500 akan sata waya. Kin ga sata waya ta kasu wajen kashi biyu ko uku. Akwai wanda mata ma da kansu suna yin sata waya, maza suna yin sata waya, yara suna yin sata waya, manya suna yin sata waya. Mai mutunci za ki gan shi da carbi ko da wani ko wani abu yanda kika san zai wa'azi ko zai ce Allah, manzon Allah ya ce ko Allah ya ce ko kaza, ko ki gan shi da carbi yana kamar nasihu ko wasu abubuwa, sai ki gan shi ya saci waya. Eh, gaskiya wani lokaci akwai sakacin mutane, saboda kuwa wa'yansu sukan janyo wayarsu mai tsada su sa ta a gaban aljihu. To wannan in ka sa ta a gaban aljihu gaskiya kamar kana inviting, kana janyo ɓarayin ne. In ba su ga wayar ka ba, ba yanda za a yi su zo su ce za su yi ma sata ko za ta yi wani, ko kuma ka zo shiga a daidaita sahu ka fito da wayar ka sata a gefe. In ma ka ga in ka zo shiga ko a daidaita sahu ne ko wani abu, ka ga alamar mutanen ka, kamata yi kafin ka shiga ka tsaya ka kalli su waye a ciki. A hankali daidai gwargwado in mutum yana da hikima da basira zai iya zuwa ya gano cewa wannan motar fa akwai matsala, ai wannan kaza. To irin wayannan mutum da kansa alƙalin kansa ne, saboda haka zai iya magance duk wayannan abubuwan. Akwai hanyoyi da dama wanda za a iya kabin ɗin wayannan matsaloli na sata waya.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.